عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا أصبر 2 ga watan uku 2019, inda za mu tashi zama na ɗaya cikin karatun littafin Annahul Wadih na biyu, juz'u sani na Alil Jarim da Mustapha Al-Amin, da kuma karatun littafin Kitabu Zuhd na Zainul Abidin. Allah ya amfanar da mu abubuwan da za mu karanta. Za mu tashi littafin nahau, babu mai magana akan taqsimul fi'il la sahihil akhar wa mutalli akhar, rabe-raben aiki zuwa sahihul akhar, wanda ƙarshen sa lafiya lauki, wa mutalli akhar, da kuma wanda ƙarshen sa yana da illa. Sahihul akhar wanda ƙarshen shi lafiya lauki, mutallil akhar shine mai illar ƙarshe. A can na ɗaya an gaya mana fi'ili ya kasu gida uku ko madin, mudari, amr. Yanzu kuma nan sai ce akwai sahihul akhar mai lafiyar ƙarshe da kuma mutalli akhar mai illar ƙarshe. Alƙa'ida ya ce alfi'lu aiki, alfi'il mu'tallil akhar, fi'ili wanda yake mai illar ƙarshe, huwa ma kana akhiruhu alfan aw wawan aw ya'an, shine wanda ƙarshen sa ya zamanto alifun ne ko wawun ne ko kuma ya'un. Idan ka ga fi'ili aiki ƙarshen sa ya ƙare da ƙarshen kalmar ta aiki ta ƙare da alifun ko wawun ko ya'un, wannan fi'ili ne mai mutalli akar, mai illa ƙarshe. Wa tusamma hadhihi al-ahruf ath-thalatha bi ahruf al-illa, ana kiran waɗannan harfa guda uku da huruful illa. Harfa na illa shine awaya, alfun, wawun, ya'un. An gane? Sai na biyu, alfi'il sahihul akar, fi'ili mai illa ƙarshe. Sai ba nan za su yi da su. Alfi'il sahihul akar, fi'ili mai, subhanallah, alfi'il sahihul akar, fi'ili wanda kuma ƙarshen shi yake lafiya lau. Can an gaya mana mai illar ƙarshe shine akwai alifun, kaga alifun a ƙarshen sa ko wawun ko ya'un. To shi ko mai lafiyar ƙarshe, bari mu ji shi ko menene. Ko ma lam yakun akhiruhu harfun min ahrufil illa salafa, shine wanda ƙarshen sa babu alifun ɗin nan ko wawun ko ya'un. Mai illa ka samu alifun ko wawun ko ya'un, mara illa kuma wanda babu. An gane? Yanzu an fuskanci mai illa da mara illa ko? Misali, alƙas sayyadu shabaka, kaga alƙa ƙarshen akwai yawo, to alƙa nan sai ka ce fi'lu mu'talli akar saboda zuwan me yawo. Alƙas sayyadu shabakatu, as-sayyadu mai su ko mai su, alƙa ya jefa, shabakatu wannan ragan nan tasu. Kai kana wucewa Rimin Gado ko kana ganin yadda ake su ko ta wucewa da samu ba. Adal maridu ɗabiba, kaga ada, kaga nan ma akwai alifin ko a ƙarshen, au da'a ne, afwan, da'a almaridu ɗabiba, mara lafiya ya kira, ya kirawa at-tabib likita. Yalqal musi'u jaza'u, mai laifi yana karɓar sakamakonsa. Yalqa, ya'un ɗin zaga min hurufil illa. Saruwar rajulu, kamar mutum ya harama, kaga nan ƙarshe akwai wawun ko. Tasfus sama'u, sama ta yi ras haka, irin wannan gare ta yi fes, to tasfu nan kaga akwai wawun, wawun min a haruful illa.
Yadnul faslul shita'i, yadnu yana kusantowa, faslul shita shine kamar rabewar sanyi, kaga nan ma akwai wawo. Hashiya Muhammadu rabbahu, Muhammad ya ji tsoron mahaliccinsa, kaga hashiya akwai yawo. A bagaridal walidain, mutum ya nemi yardar mahaifansa, shine abga, ya nemi yarda, to kaga nan ma akwai yawo. Yubni, nan ma akwai yawon ko. Albina'u masjidan, ana gina tubalin masallaci. Sai azlama, kaga nan azlama, kaga babu alfun, babu wawun, babu yawun. To azlamal makana, ya zalunci gurin, kaga fi'ili ne sahihul akar ko azlama fi'ilun sahihul akar likaunihi tahalla an hurufil illa ko tahalla min hurufil illa, ya kubanta daga harfin illa, shine awaya. Nan kuma alqa ko da'a ko yalqa ko tasfu, sai ce fi'ilin mu'talli akar likauni fi akhirihi harfin min ahrufil illa wa hiya awaya. Awaya. Ittaqada al-misbaha, misbahu ittaqada, kaga nan ma ittaqada babu alfin, babu wawun, babu ya'u. To ittaqada al-misbahu kamar fitila ta yi irin hasken nan. Yastahimu gilmanu, yara sun yi baki haka, sun yi duhu. Albas a nan dai mun fuskanta fi'ili mai matsala mai illa shine wanda alfin ko wawun ko ya'un ya zuwa ƙarshen shi. Mara wani illa kuma wanda ke lafiya lau, wanda babu wannan abubuwan. Ya ce alkalmatu alƙa wa da'a wa yalƙa, kama alƙa da da'a da yalƙa fi salasata amsalatul ula kullaha af'alin. A misalai na farko, alƙas sayyadu shabakatu da almaridu tabiba yalqal masi'u jaza'u, dukkanin su ya ce fi'ilai ne. Wa akhiru kullum minha alfun li'annahu yantiqu biha alfan, ƙarshen su kuma dukkanin su zaka halafi ne. Alqa alifun ne ga alqa alful maqsur, da'a alful mamdud, yalqa alful maqsur. Amma ne wal ma'awwal alayya hadha nuduq la kitaba, ana furta shi ne amma ba a rubuce ba. Wa tusamma hadhihi al-af'al af'al al-mu'tal al-akhar, ana kiran wa'annan fi'ilai na alqa da ayalqa fi'ilai ne masu illar ƙarshe saboda zuwan alifin. Wa kalmatun saru wa tasfu wa yadnu, a misali na biyu kenan ko. Fil amsalati thalithati thaniya kullaha af'al, su ma dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullum minha waw, ƙarshen su kuma akwai waw. Wa tusamma aidan af'al mu'tal akhar, saboda haka ana ke kiran su fi'ilai masu illar ƙarshe. Wa kalmatu khasha wa abga wa yubna fi amsalati thalithati kullaha af'al, amsalai na uku dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullum minha ya, saboda akwai yawon a ƙarshen su. Wa tusamma kazalika af'al mu'tal akar, su ma ana kiran su fi'ilai masu illar ƙarshe. Wal kalmatu azlama wattaqada wa istahama fi amsalati thalithati al-akhira, wa inda suka zo azlama da ittaqada da yastahim a misalai na uku na ƙarshe, kulla af'alun, su ma fi'ilai ne. Wa akiru kullum min ha laysa alfun wala wawun wala ya'un, ƙarshen su ba alifun ba ne, ba wawun ba ne, ba ya'un ba ne. Wa tusamma af'alun sahihatul akhir, su ake kira fi'ilai masu lafiyar ƙarshe. Wannan shine, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mun gane. Ku duba wannan tukunna. Sai kitabu zuhud, wanda marubucin littafin shine Aliyu Zainul Abidin. Yadda dai wasu akwai saɓani akan shi ne ko ba shi ba ne, amma dai alƙawlin rajih shine marubucinsa wannan littafi mai albarka na kitabu zuhud, Aliyu Zainul Abidin. Shi wane ne Zainul Abidin? Sunan shi Aliyu ibn al-Husaini ibn Ali bin Abi Talib, ɗa ne ga al-Husaini. Al-Husaini ɗan Imamu Ali ɗan Abi Talib. Ana mai laƙabi da Zainul Abidina.
Wa kana yuqalu lahu, sannan ana kiransa da al-Aliyu al-Asgaru, ƙaramin Ali, litamyiz bainahu wa bain akhihi Ali al-Akbar, so da bambance tsakanin shi da ɗan uwansa Ali, babban Ali. Wani da Zainul Abidina, an haifi Aliyu Zainul Abidina fil Madinatil Munawwara, a garin Madina, am shekara ta 38 da hijira, wanda ya daidai da shekara ta 658 miladiya, haihuwar Annabi Isa. Wa qad uqsiya adadin man kana yaqutu musarran fakanu nahwa mi'at baitan. Ana kidaye wa'inda shi ke ciyar da su a ɓoye, ba san shi ke ciyar da su ba, sama da mutum 100. Idza kana yaqulu Muhammad bin Ishaq, Mallam Muhammadu dan Ishaqu yana faɗa a haƙƙinsa, yake cewa kanan nasu, mutane sun kasance, min ahal Madinati ya ishuna, daga mutan Madina suna rayuwa, la yadruna min aina ma'aishihim wa ma'akilihim, ba su san ta ina abincinsu da abin shan su ke zuwa ba. Falamma mata Ali bin al-Husaini, yayin da Aliyu dan Husaini ya rasu, ya wafati, ya kuma ga Allah, faqadu ma kanu yu'tawna bihi laylan ila manazili, sai suka rasa wannan abin da suke samu su ci su ƙoshi, wanda ake kawowa da daddare gidajensu. Wannan duk abubuwan da yake yi yana kaiwa gidajen mutane ne da daddare, su ma kansu mutanen ba su san wa ya kawo musu wannan ɗin ba. Sai suka matsa suka ce qalu fi Zainul Abidin, abin da wasu malamai suka faɗa a game da Zainul Abidin. Zuhuri ya ce ma ra'aitu quraishiyan afdalu min Ali bin al-Husayn, ban ga wani ba qurashi ba wanda ya fi Ali dan Husayn. Aslamul Maula Umaru ya ce Aslam ma ra'aitu misla Ali bin al-Husayn fihim qaddu, ban taɓa ganin kwatankwacin Aliyu dan Husaini ba ko da su ɗaya. Zuhri ya ƙara cewa lam adrika min ahli baiti afdalu min Ali bin Husayn, ban taɓa da ba raska ba daga cikin iyalan gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi Aliyu bin Husayn. Yahaya bin Sa'id ya ce kana afdalu Hashimi adraktu, shine mafificin ba Hashimi wanda na riske shi. Abubakar bin al-Barqi ya ce Ali bin Husayn madini, Ali dan Husayn an haife shi ne a Madina, tabi'i ne siqatun, wanda yake sika. Nan maganganun nasu da yawa, sai dai wasu abubuwa da Farazdaku ya faɗa a haƙƙinsa lokacin da wasu suka tambayi wane ne shi ake nema a ɓoye sunansa, sai ya ce haza ibn khairi ibadullahi kullu, wannan shi Ali Zainul Abidina shine dan mafificin bayan Allah gabaki ɗayansu. Haza taqiyu, mutum ne mai tsoron Allah, annaqiyu, mai tsarkakakken zuciya, ɗahirul alami, wanda kuma yake da sarkin sani. A can akwai inda ke cewa ma qala la qaddu illa fi tashahhudi, Zainul Abidin bai taɓa faɗan la ba, a tambaye shi abu ya ce la, babu, bai taɓa faɗa ba, illa fi tashahhudi, sai dai in zai ce la ilaha illallah. Ce lolat tashahhudu kanat la'uhu na'am, ce da wadan la ilaha illallah nan ma korewa ke babu wani sarki sai Allah, da a nan din ma na'am za ta kasance. Yace yughdi haya'an wa yughda min mahabati fa ma yukallamu illa hina yabtasim. Zainal Abidina ba a iya mai magana sai yayin da yake murmushi, so da tsabar kwarjininsa. To haka haka dai sai mu duba farko nan. Bismillahir rahmanir rahim. Yace kitabun, littafi ne, fihi ash'arun, a cikinsa akwai waƙoƙi. Nan farko ne inda ƙarfi. Fihi ash'arun, a cikinsa akwai waƙoƙi tajalli wacce za su yaye maka. Me za su yaye? Anil qalbil mugaffali, za su yaye duhu ne daga alƙalbu, zuciya ta almugaffal shine mai wasa. Me za su yaye? Kulle raini, dukkan wani aibu. Kitabun littafi ne, fihi ash'arun, A cikinsa akwai waƙoƙi tajalli kulli rainin, kurin lura, tajalli to kulli rainin, za su yaye dukkan wani abu na aibu anil qalbul muqaffili, ka gane, ga zuciyar wanda yake rafkananne. An fuskanta. Yuwali qaulaha nasqan wa wa'azan wa tazkiran Ali ibn al-Husaini. Yuwali shine yutabi, yana bibiya. Shi Ali ibn al-Husaini da ya rubuta littafin, qaula yana bibiyar zancen littafin, nasqan a tsari na ilimin waƙa, za ga dukkaninsu akan abu ɗaya suke. Wa wa'azan, sannan kuma ya tafi da baitukan ne ga baki ɗaya a matsayin wa'azi, tunatarwa, wata zikiran da tunatarwa. Wa yake wannan abin? Ali bin al-Husaini, shine Ali dan Husaini. In kuma kaga dama a wata fasara zaka ce yuwali qaulaha Ali bin al-Husaini, Ali bin al-Husaini yana bibiyar faɗan wannan littafi ne a yaya bita, naskan a tsari na waƙa, wa wa'azan wa tazkira, shine takdimi da ta'khiri ko wala tabgiya an khayfihi mutahawwalan. Amma in ka zo fassara sai da kace wala tabgiya mutahawwilan an haifi. Sai ce harful alif, wannan kamar shimfiɗa ne. Ko shin Allah da za mu rinka yin harfi daidai tun da baiti biyar biyar ne. Harful alif ce tabaraka zul'ula wal kibriyai. Tabaraka, girman matsayi ya tabbata gawa zul'ula, ma'abocin girma, wal kibriyai, da kuma girman kai. Ya gangara a cikin hadisi, Ubangiji ke cewa girman kai a me yake bargona ne, duk wanda ya tarayya da ni a cikin zan karya shi. Ci tafarrada, Ubangiji ya kaɗaita, shine tafarrada, Ubangiji ya kaɗaita bil jalali da girma, wal baqa'i da kuma wanzuwa. Al baqa'u lillahi wahda, Ubangiji shi kaɗai ne wanzanci. Wasawwal mauta bainal khalqi durran, Ubangiji sawwal mauta ya daidaita mutuwa ko ya sanya mutuwa bainal khalqi tsakanin talikai, durran gabaki ɗayan su sun mutu, shine durran. Wasawwal mauta, Ubangiji ya sanya mutuwa bainal khalqi tsakanin talikai, durran gabaki ɗayan su. Fa kulluhum raha'inu lil fana'i, sai dai kuma dukkanin mutanen arraha'inu ba sa ƙaunar lil fana'i barin duniya. Sawwal mauta bainal khalqi durran, sai dai kuma wa kulluhum raha'inu lil fana'i, sai dai kuma su ba sa ƙaunar mutuwa. Yace wa duniya na haka ne kenan. To kaga nan akwai nusu haka na wannan. Wa duniya na, ita nan duniyan nan tamu, wa in milna ilaiha, idan mun karkata mun bi san ran nata da abin da duniyar take so, in mun karkata mun bi ta, wa ɗala bi hal mata'u, in jin daɗi yayi tsawo a cikin duniyar nan, ilan qiba'i, to zai yanke ni. Idan jin daɗi yayi tsawo a duniyar nan, ya ce ilan qiba'i zai yanke. Wa duniyana wa in milna ilaiha, duniyar nan idan mun karkata mun bi ta, wa ɗala bi hal mata'u, jin daɗi yayi tsawo a cikin ta, to ilal qiba'i zai yanke. Da farko ko dai in kuɗi ne kake takama da su, ko dai ka mutu ka bar su, kaga ya yanke kenan jin daɗin, ko kuma kuɗin su ƙare su banka, ko kuma ga kuɗin kana raye amma tambayi ɗanɗanon fa, sai kakkaci siga, kakkaci. Akwai wanda na baku labari, nama ma an ce kada ya ci na kaza, in zai ci sai a ɓare wannan wanda sai dai wancan naman. Kaga da Allah yana na wani jin daɗi, sai dai ko tsokan na wannan fara ita zaka ci. Ala innar rukuna ala gururin, ala ku tara hankali, innar rukuna, rukuna ne hakika ne jingina, eh rukuna shine jingina, ala gururin afsa wanda abu yake na rudi, kaga jingina a jikin abu wanda yake na rudi, ila daril shine abin rudi, shine ila daril fana'i, shine ka jingina a gida na fana'i wanda zai kare. Alfana shine karewa, to ka jingina a gida wanda yake wanda zai kare, to min al'ana'i, Wannan kuma abu ne wanda ya fi komai wahala. Al'ana'u shine wahala, wana kenan. Al'ana'u alwana, wahala kenan. Kai kana ta ƙara wa kanka wahala ne, burinka da ka ɗauka duniyan nan taka amsali za ta dawwama. Sai ce faƙaɗinuha, faƙaɗinuha, kaga mai zama cikin duniya, alƙaɗinu shine almuqimu, mai zama cikin duniya. Kaga mai zama cikin duniya, to kuma shine sari'u za'anu anha, shi yafi kowa kuma saurin barinta. Mai zama cikin ta, faqadinuha, mai zama cikin ta, to kuma sari'u za'anu anha, shi yafi kowa kuma saurin barinta. Saboda me? Zaman da yayi, wannan zaman da yayi a cikin nata, ana ji dan numfashi in kai guda ɗaya a cikin lissafin adadin numfashin naka yana raguwa ne wannan guda ɗaya. Idan ka kwana a cikin kwanakinka an wannan an rage wasu, to kaga misali kana saurin barinta, kai kana ƙoƙarin zama a cikinta kuma kana saurin, me ake cewa, saurin barinta. Haka in wata kai a cikin watannin naka an rage, in shekara kai a cikin shekaran an rage. Kaga me? Sari'u za'ana ana, kana saurin barinta ne kuma ga ka kuma kaɗina mazaunin cikinta. Wa in kana alharisu ala sawai, wa in kana, ko da ya kasance alharisu mai kwaɗayi, ala sawa'i, akan zama cikin duniyan nan, faqadinuha sari'u za'anu anha. Ko kamar da na shi sha gaya muku, ya faɗa na cewa, ko kuma kamar yadda annabi ke cewa, kun fi duniya ka annaka garibi aw abir sabil, ka kasance a cikin duniya kai ka ce kai bako ne ko kuma dan tabarki, ko ya zauna ya huta gobe ya wuce wasa. To amma shine kaga wancan ya fassara, ala innama dunya kaman zil rakibin anama ashiyan summa fi subhi rahilu. Ka tara hankali, duniya kamar wajen zama ne na matafi, ya zauna ya kwana, asuba tana yi ya ɗauki al, me ake cewa, jakarsa ya yi gaba. Allah ya ba mu dacewa, da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Ya latifu sha ɗaya, ya latifu, ya latifu, ya hafizu sha ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil sha ɗaya. Ya shafi kama bakwai. Marasa lafiya ma Allah ba su lafiya. Qul wallahu, falaki, qul wallahu uku wa mutum tun daga annabi Adam har zuwa yanzu. Qul wallahu uku. Yayin Allah raba mu da su lafiya, Allah saka masa da alkhairi. Allahu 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 Allahu. Fatiha kafa ɗaya. Masu buƙata, kowa da bukatunsa, Allah ya biya masu bukatunsu. Alhamdulillah. Istighfari 10, hailala 10. Allah kan kar zunuban. Allah la ilaha illa Allah. Na ka ɗaya. Allah ka ba mu ilimi mai amfani ta da karkusu musulmi. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت قيلته ورسول الله وصلته، فأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ولكل كرب عظيم، ولكل كرب عظيم، ولكل كرب عظيم. ففرج عنا ما ناني فيه، ففرج عنا ما ناني فيه، ففرج عنا ما ناني فيه. ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجهم، ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجهم، ربي اقض حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائجهم. ربنا تقبل منا وقبلنا بحرمة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صرح.
Aka ce kowa daga cikin